Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana, abokaina, barkanku da warhaka, barkanku da sake dawowa a cikin wannan channel tamu mai albarka. To jama'a, idan da za ku iya tunawa, a cikin bidiyo tamu da ta gabata mun tattauna akan variables, yawwa, in Python. Mun ƙirƙiri first program namu a Python, sannan kuma mun ɗan tattauna akan print function. Yawwa, to jama'a, cikin wannan bidiyon nake so mu tattauna sosai akan variables. Yawwa, don wannan bidiyon kawai an ƙirƙire ta na zan yi ta ne domin variables kaɗai. Yawwa, duk komai game da variables za mu yi bayani kan shi. What are variables and how can we write variables? Menene su variables ɗin? Duk da dai cewa cikin wancan bidiyon na faɗi, sannan yadda za mu rubuta su, dokokin rubuta su, da duk wasu shawarwari yanda Python ya bada su. Da yake kowane programming languages akwai abin da ake cewa variables naming convention. To variables naming convention kaman irin shawarwari ne su yanda kamfanin Python ɗin suka tsara yanda mutane za su yakan abin da ya kamata mutane su yanda ya kamata mutane su rinƙa ƙirƙirar sunaye na variables nasu. To jama'a, bari ga content ɗin nan. Yawwa, to kamar yadda kuka gani, abu na farko za mu fara tattauna akan Python variables in depth, ma'ana za mu kutsa cikin Python variables, mu tattauna akan su variables ɗin, komai da komai game da variables, yanda za ka ƙirƙire su da duk sauransu. Yawwa, sannan abu na biyu za mu tattauna akan characters that can only be used when naming variables. Yawwa, su wannan characters ɗin da za ku irin kamar su alphabet da wasu alamomi da alamomin rubutu da za ku iya aiki da su lokacin da kuke ƙirƙirar suna, lokacin da kuke ba ma variables ɗinku suna. Yawwa, sannan kuma za mu tattauna akan two ways of naming variables in Python. Yawwa, za mu tattauna akan hanya guda biyu wadda ya kamata ku yi aiki da su wajen ba ma variables naku suna. Sannan kuma za mu tattauna akan reserved keywords. Yawwa, wasu kalmomi ne wanda shi Python programming language ya zo da su, yana aiki da su. To idan wannan kalmomin, mutum bai kamata ya yi aiki da irin sunansu ba. Yawwa, in dai akwai wannan kalmomin, to baka isa ka yi aiki da irin wannan sunan ba, kai ma ka ba ma variable naka suna, saboda variable ma zai Python zai baka error lokacin da ka yi wannan. Yawwa, saboda wannan sunan da ka ba ma variables naka suna, wannan sunan, irin wannan sunan bai kamata ka ba ma variable naka da wannan, ka ba shi wannan sunan ba, saboda Python ya zo da wannan sunan. Yawwa, shine ake ce ma reserved words. Yawwa, su reserved words su ma kamar variables ne, wasu variables ne wanda Python ya riga ya zo da su, waɗanda za ka iya aiki da su ba tare da ka ƙirƙiri wannan variables ɗin ba. To kaga kenan idan ka ƙirƙire su, tunda Python ya zo da su, kai ma ka ce ka ƙirƙiri wasu, to ba a yadda ba da wannan ka ba ma variables naka da wannan sunan. Yawwa, to da farko dai za mu fara shiga variables in depth. To yawwa, kamar yadda na faɗa maku, menene shi variable ɗin? Yawwa, idan da za ku iya tunawa, na ce variables kamar wani suna ne. Shi kalmar variable ana aiki da ita cikin fannin ilimi da dama, kamar misali cikin math, sannan a turance ma muna aiki da ita, yawwa, a matsayin kalma in za mu yi bayani haka da turanci. Sannan kuma ana aiki da ita a programming. To a programming, variable tana nufin haka wani ɗan guntun memory ne. Yawwa, wani guntun memory ne wanda sai ka bashi suna, ka yi reserving wani ɗan guntun memory ne wanda ka ƙirƙira cikin program ɗinka. Wannan memory ɗin sai a gutsuran ma shi cikin memory ɗin kwamfutan ka. Idan ka ƙirƙire shi, to kamar an je cikin memory ɗin kwamfutar ka ne an ɗan ɗebo wani ɗan space na memory wanda za ka yi aiki da shi lokacin da kake ƙirƙirar program, domin ka rinƙa aje wasu bayanai na wannan program ɗin. Yawwa, domin duk kowane software, kowane program yana aiki da bayanai.
Yawwa, ƙila wurin saka mashi bayanai, ko ƙila irin software misali wanda za a ce ka zo ka ciccike wasu abubuwa, ka sa sunanka, ka sa menene. Kaga wannan sunayen ka saka su, dole sai an aje su saman wani ɗan guntun memory, an ɗan yi aiki da su kafin a tura su ainihin inda ake so a ajiye su. Yawwa, to wannan inda ake ajiye su ɗin su ne ake ce ma variables. Yawwa, to kai ma dole ka san yadda zaka rinƙa ƙirƙirar variable, saboda dole software ɗinka ya rinƙa aiki da bayanai kala-kala, bayanai tun daga nambobi, sunaye da duk sauransu. Yawwa, to a nan shine muke so mu koyi yanda za mu ƙirƙiri su wannan variables ɗin. A bidiyon da ta gabata na ɗan nuna muku, to a nan ma za mu ƙara tattauna, saboda wannan bidiyon an yi ta ne domin mu tattauna ciki da waje akan variables. Yawwa, wani ɗan guntun memory ne wanda zaka ƙirƙira domin aje wasu bayanai a cikin software ɗinka don ka yi aiki da su a wannan lokacin da shi software ɗinka yake processing. Yawwa, to kun ji, shine variable. Kuma shi wannan ɗan guntun memory ɗin, duk value ɗin da ka aje a kai za ka iya canza shi. Shine ainihin ma'anar variable, don kamar daga kalmar variability haka, ability for an object haka to change, the tendency of something to change, yanda halin wani abu wurin canzawa, zai iya canzawa, misali ya sauya kanshi. To shi ma haka variable ɗin, in kuka yi ɗan reserving, kuka ɗan gutsiri wannan memory ɗin, to zai value ɗin da ke kan shi zai iya canzawa. Za ku iya canza wannan value ɗin na wannan memory ɗin a kowane lokaci idan kuna buƙatar yin hakan. Yawwa, to don haka yanzu za mu fara ƙirƙirar variables mu gani. Misali, za ka iya ƙirƙirar variables na suna, misali kamar yadda na ba da misali, na ce my name kamar haka. Misali na ce my name is equals to UC. To jama'a, idan rubutu ne za ku yi wanda yake ɗauke da duk rubutun da za ku yi, idan za ku ƙirƙiri variable wanda zai ɗauki, wanda a cikin wannan variable ɗin za ku sa mashi value kamar haka, misali alphabet, wannan value ɗin yana ɗauke da alphabet, English alphabet kenan, tun daga A har zuwa Z. Sannan kuma zai iya ɗaukar, misali, ƙila zai iya ɗaukar har wani kuma kalan wani alphabet, wani kalan character banda English alphabet characters, English characters kenan. Kuma zai iya ɗaukar wani kalan special character, kamar misali special character wata alama ce, kamar misali kamar space. In dai za ku sa space, mun ga kamar tsakanin suna, tsakanin misali sunana, in nace UC Habibu, kun ga tsakanin UC da Habibu dole ana buƙatar space. To wannan shine ake ce ma special character. To wannan special character ɗin, in dai za ku ƙirƙiri variable mai ɗauke da wannan, dole sai kun saka shi cikin wannan quote ɗin. Wannan quote ɗin kun gan su nan, ka yi irin wannan nan, kun ga ga ɗaya nan wannan, sai kuma ga ɗaya nan. Yawwa, su ne ake ce ma double quote. Sai Python yana iya ba ku dama ku yi single quote, kun gani, single quote. To in dai za ku aje bayanai mai ɗauke da English alphabet, sannan kuma ƙila za a haɗa shi da wani special character, in dai English alphabet ne, to shi ma yana buƙatar yin haka. Ko da kuwa za a iya haɗa mashi, kuma za ka haɗa shi da wani special character, kamar misali ƙila kana so ka faɗi address ɗinka na Facebook. Misali ni kamar nawa, kun ga at, zan iya cewa @uc.habibu. To kun ga kamar cikin wannan suna an saka special character guda biyu, kun ga da dot da kuma at, banda wannan English alphabet ɗin da aka saka UC, kun ga English alphabet ne. So kun ga dot Habibu. To dot ɗin nan da at ɗin nan, to dukansu in dai zaka aje bayanai irin waɗannan, dole sai ka saka su a cikin quote, single quote ko kuma double quote. Kun ga kamar yanzu, kun ga na fidda shi daga single quote. To yanzu nan inda a ce zan yi running wannan program ɗin haka, na ƙirƙiri variable gashi mai suna wanda na ba mu value. Shi wannan assignment ɗin, wannan equal sign ɗin, kamar ana nufin a ba ma variable ɗin value kaza, ma'ana wannan memory ɗin mai suna, memory ne na ƙirƙira mai suna my name. Yawwa, ku ɗauka cewa cikin memory ɗin kwamfutar ku an ƙirƙiri wani space, an ɗaura wannan suna, an za a saka wannan sunan my name kenan. To ana nufin shi equal sign ɗin nan yana nufin ku ɗaura man value ɗin da za ta zo gaban shi kenan. Yawwa, kamar UC Habibu kenan. To ita ce value ɗin da ta zo gaban shi, uc.habibu ɗin nan. To To a nan inda a ce zan running ɗin wannan program ɗin, error zai bani, zai faɗa min cewa na yi kuskure. Saboda mi? Daman na faɗa muku cewa English alphabet cikin quote ake sa su, ko dai double ko single quote. Single quote shine nan ka yi wannan abin ɗaya nan, kun gani a dama akwai mai ɗaya, sannan kuma ka ƙara yin ɗaya nan, ƙara yin irin shi nan ƙarshe. Dole wanda ka fara da shi farko, irin wanda in single quote ka yi aiki da shi farko farkon rubutun, to da shi za ka ƙare. Kun ga kamar nan misali na saka, kun ga yanzu rubutun ma da kanshi ya canza, ya ɗauka cewa to duka yanzu na sa bayani wanda ya dace. Yawwa, duka ya masa colour, kun ga ya masa colour iri ɗaya, ma'ana duka value ne na aji na shi ne ake kira da suna strings. Yawwa, ma'ana strings shi wani kawai arrangement ne na alphabet da wasu special characters baki ɗaya, to shine ake ce ma string. To kun ga kamar nan string ne na ƙirƙira. Kar ku damu, za mu zo mu tattauna, akwai inda za mu zo mu tattauna kan strings ɗin baki ɗaya. Za mu tattauna kan karatu shi game da wannan kaɗai. Yawwa, za mu tattauna akan shi. To kun gani a nan wannan dole ne ka saka su ko cikin single quote, kamar nan kun ga cikin single quote na sa, to shi ma lafiya lau. Inda zan yi running program ɗin, za ku ga zai tafi. Kun sani cewa na ce za ku yi Control B in kuna aiki da Sublime Text. Kawai da kun danna Control B, zaman kun yi running ɗin program ɗin ku kenan. Ba dole sai kun tsaya zuwa nan ba, tools, ku zo ku shiga build ɗin nan, kun ga Control B. Yawwa, to shine nan nake yi Control B. Kun ga idan ina danna Control B, lafiya lau program ɗin kun gani yayi running, saboda ban a nan wannan program ɗin ban ce ma kwamfuta ta fitar da wani abu ba. Yawwa, ban yi amfani da print ba. Da a ce na ce print kaza kaza, to shine kwamfuta za ta fitar man da wani sakamako akan screen. Amma a nan ban ce ta fitar ba, shi yasa program ɗina yayi daidai, ba error. Yawwa, amma da a ce nan misali, kun ga nan na faɗa muku cewa single quote ko double quote. Yanzu misali in na cire, kun gani idan na cire double quote ɗin, kai single quote ɗin, yawwa, na bar rubutun haka nan tsirara. Kun gane ko? To yanzu idan na yi running ɗin program ɗin, error zai bani. Yawwa, kun ga kamar nan, kun gan shi nan, ga nan saman screen ɗin ya bani error, ya ce at line 1, a layi na ɗaya cikin wannan file ɗin. Kun ga file ɗin mai suna pycourse.py. To a layi na ɗaya variable ɗina da na yi neman an samu matsala. Shine ga ainihin matsalar nan, sunan matsalar nan syntax error, syntax error, invalid syntax. Ma'ana yanda dokar Python, yanda ake rubutu a Python, dokar yanda ake ba da umarni cikin Python, na taka wannan dokai. Yawwa, to kun ga dole sai na zo na saka a nan. In na saka single quote, kun gan shi nan lafiya lau zai yi. To kun ga in na yi running, kun ga lafiya lau yayi. Yanzu bai bani error ɗin ba. Kun ga yanzu error ɗin ta fita. Yawwa, yanzu kuma da a ce zan iya sa kuma double quote, shi ma duk ɗaya ne. Na faɗa muku cewa in dai double quote ka yi aiki da shi, to dole ma ɗayan side ɗin, ɗayan ɓangaren ma ka sa double quote. Yawwa, kun gani kamar haka. To yanzu shi ma wannan in na yi running, shi ma duk ɗaya ne, ba zai bani. Kun gani lafiya lau na yi running, kun ga babu, kun ga screen ɗin kuka kalla babu error. Yawwa, to wannan shine yanda ake bada rubuta irin settings haka misali. Yawwa, sannan kuma zan iya rubuta numbers kuma. Misali in ce num 1, num 1, kun gani misali num 1 shine misali 1, kun gani. Misali kuma num 2, num 2 misali shine 2. To zan iya kuma, kun ga nan ma na ƙirƙiri wasu variables guda biyu. Num 1, na ce num 1 memory ne mai suna num 1, wani memory ne na ƙirƙira mai suna num 1, sai na bashi value ɗin 1. Sannan kuma na ƙara ƙirƙirar wani ɗan guntun memory mai suna num 2, kuma shi ma na bashi value ɗin 2. To kuma zan iya yin calculation. Yawwa, zan iya cewa num 3 misali, num 3 is equals to num 1, num 3 is equals to num 1 plus num 2.
Yawwa, kun ga num1 is 1, num2 is 2, sannan kuma number 3 is num1 plus num2. Kun ga shine zai bani 3 kenan. To inda zan yi printing misali, kun ga in na run ɗin program ɗin lafiya lau, ba zai bani error ba saboda ban yi kuskure ba a cikin program nawa. To amma sau kuma kun san ba zai fidda mana komai ba saboda ban ba ma computer umarnin cewa ina so a fitar man da wani abu ba. Amma a halin yanzu in nayi haka print a Python, in nayi haka print, to Python zai tura ma computer umarnin cewa ana so a fitar da wani abu. Misali, ina so in fitar da my name ɗin can. Kun ga my name, in nayi run ɗin program ɗin zai fitar mana. Kin gani a screen ɗin ya fitar mana da my name @uc.habibu, shine username ɗina na Facebook. Yawwa, kun ga daman na faɗa maku, na maku bayani kan komai game da yanda ake rubuta alphabet. Yawwa, sannan ma za akwai inda za mu tattauna sosai a kansu. Yawwa, kar ku wani damu. Yawwa, to saura kun ga anan na fitar da variable ɗina, memory ɗina, my name. Yawwa, kun san cewa zan iya fitar da shi sunan. Misali, zan iya saka shi kawai a nan. Misali, nan zan iya ƙara copying ɗin shi, in zo in saka shi a nan kawai direct a fitar man da shi. To kuma shi ma in na running, kun ga shi ma yayi. Gashi nan shine na biyu nan ƙasa kenan. Yawwa, gashi nan an fidda man shi. To amma menene memory ɗin? Shi amfanin shi shine saboda duk inda kake buƙata abu ɗaya zaka rinƙa aiki da shi. Duk inda kake buƙatar shi wannan value ɗin, ba sai ka tsaya kana yin wani dogon rubutu ba, kawai sunan wannan memory ɗin zaka rinƙa kira. Kun fahimta ko kun gane? Yawwa, to nan sai saura num 1. Kun ga num 1 ita ma da a ce zan fidda ta, da a ce zan yi printing num 1, za ta yi printing mana 1. Ita ma print num 1, kun gani gashi nan a ƙasa. Bayan wannan print ɗin na farko wanda ya fidda su wannan sunan, sannan kuma nan print na layi na takwas wanda ya fitar da 1. Sannan kuma zan iya fitar da num 3. Kun gani, na fitar da num 3, shi ma 3 za ku gani. Yawwa, to idan da za ku lura, kun gani print na uku a layi na tara ya fitar mani da 3. Daman 3 na ce num 1 plus num 2. Yawwa, to jama'a, wannan shine variables. Kowane variable zaka ƙirƙira haka zaka yi shi. Kun ga har calculation zaka iya yi akan variable. In kai calculation, sakamakon calculation ɗin za a ijiye shi akan variables ɗin wannan memory ɗin da ka ƙirƙira. Yawwa, to da fatan dai kun fahimta jama'a. Sannan kuma zaka iya ƙirƙiran irin kaman height ɗinka, misali my height misali is equals to 40.5, misali 45.5. Yawwa, kun ga har da point duka ana iya aiki da shi. Kuma shi ma zan iya printing my height ɗin, print my height. Yawwa, to kun gani shi ma gashi nan ya fita 45.5, shine na ƙarshe, gashi nan ya fita da duk sauransu. So jama'a, za ka iya yin abubuwa, za ka iya yin division, za ka iya yin duk wani calculation, za ka iya yi duka a nan. Yawwa, wannan shine variables in depth. Kun ji bayanin variable, kuma ina fatan duka kun fahimta jama'a. Yawwa, saura abu na gaba shine zamu muka tattauna akan characters that can only be used when naming variables. Yawwa, wasu alamomi, wasu special characters da za ka iya aiki da su kaɗai lokacin da kake ƙirƙirar variable. Jama'a, idan kun lura a nan na yi amfani da underscore, wata wannan alama ɗin, domin in raba tsakanin wannan kalmai, tunda my kalma ce, name kalma ce. To maimakon in yi su haka haɗe, my name, kun ga abin bai bada ma'ana ba, ya abin ga dai shi nan, ga dai shi nan. Yawwa, to shi yasa da na yi haka, kun ga sai ya raba. Saboda me yasa na yi haka? Saboda ba a buƙatar space lokacin da ake ƙirƙirar variables. Ba a buƙatar space a programming languages, duka programming languages, kowane programming language. Lokacin da kake ƙirƙirar variable, ba wai Python ba kaɗai, baka isa ka yi space ba. Yanzu nan da a ce zan yi running program ɗin, kun san duk na yi shi lafiya lau, to amma in yanzu nan yi running zai bani error.
Kun gani, Python da na running, Python ya bani error. Ya ce a layi na farko, kun ga gashi layi na farko, line number one, ya ce min syntax error, invalid syntax, ma'ana dokokin Python, yadda ake ba da command a cikin Python, na taka wannan dokai. To kun gani. To a nan shi yasa na, saboda ba a buƙatar space, to shi yasa na yi dabara na ce to bari in aiki da wata alama wadda ita wannan alama ita za ta raba man wannan ɗin kalmomin. Yawwa, to amma in nace me yasa ban yi aiki da minus ba haka, dash haka? To abin da yasa ban yi aiki ba, shi dash yana da wata ma'ana. Idan kun lura, an ba shi color, kun ga ya zama yana da color irin ta equal to, irin ta equal sign. Yawwa, kun ga yana da color. To amma shi underscore, in kun lura, baya da color, shi ma fari ne. To duk abu mai color a lokacin da kake programming, in kana aiki da text editor, kun san text editor ita ma tana coloration, syntax coloration, tana ba mu syntax ɗinka color. Duk dai abu mai ma'ana a wannan language ɗin da kake aiki da shi, za ta iya ba shi color. Yawwa, to yana da ma'ana tunda ana aiki da shi wurin minus, domin a yi minusing ɗin abu, minus operator ne. To kun ga anan in na running, shi ma matsala za a bani, saboda min abin da bai kamata in yi bane. Ta ya za a yi tsakanin suna da wani suna a yi minus? Yawwa, ba zai yi ba. To shi kun ga shi ma ya bani error, aka ce syntax error, cannot assign to expression here, maybe use mint of equal equal or instead. Kun ga dai Python dai ya gane cewa akwai matsala a wajen, ba haka ya kamata in yi. To shi yasa kun gani akwai characters ɗin da baka isa ka yi aiki da su ba lokacin da kake ba mu variable naka suna. Yawwa, baka a lokacin da kake ba mu variable suna, baka isa ka fara da nambobi ba. Misali ka ce 1 2 3 my name, shi ma nan zai baka error. Kun gani, na yi running, gashi nan ya ce syntax error, daidai 1 2 3 ɗin nan akwai matsala. Yawwa, ban isa in yi aiki da nambobi ba a farko. Yawwa, amma za ka iya saka nambobi a duk inda kake so banda dai farko. Yawwa, misali kana iya cewa, kamar nan misali da na ce num1 ɗin nan, zan kawai iya cewa num1 haka. Kun ga na yi amfani da number a ƙarshe. Kun ga num1, num2. Kun ga num1, ga num2. Sai nan ma in zo in gyara, in ce num2, num1 kai, sai nan num2, num2. Yawwa, to kun ga nan in na running ɗin shi, shi ma lafiya lau. Eh, lafiya lau. Nan error ɗin da yake bani shine, ku tuna a programming, in dai baka bada sunan abu ba kace zaka yi aiki da shi, to error zai baka. In dai abu baka bada sunan shi ba kace zaka yi aiki da shi. Misali, in kuka lura a layi na farko nan wurin print ɗin nan, a layi na bakwai, kun ga inda error ɗin ta bani, ta ce line 7, a layi na bakwai a cikin wannan file nawa, daidai wurin print ɗin nan, na yi aiki da variable name, my name is not defined, did you mean my name? Kun ga Python ɗin da kanshi ya gano cewa na yi aiki da wannan my name ɗin underscore, saboda in kun lura ai na cire yanzu underscore daga wannan my name ɗin. Yawwa, to kun ga Python bai gan shi ba a wajen, Python bai ga my name ba. To amma ni na yi aiki da my name a wajen. To shine yake min my name is not defined. Kun gane ko? Ya ce my name is not defined, did you mean my name? Ina nufin kau my name, eh, ainihin my name ɗin wanda shi Python ya gani a wajen. Yawwa, kun ga Python har ma tambaya yake. Yawwa, saboda duk abin da baka bada shi ba, duk sunan da baka kirkira ba, duk variable ɗin da baka kirkira ba, duk memory ɗin da baka kirkira ba, baka isa ka yi aiki da shi ba. Yawwa, to kun dai gani. To jama'a, ina ga daga nan zan tsaya, saboda ban son bidiyon ta ɗau lokaci da yawa. Zan ƙara, kun ga, amma yanzu in na maida underscore ɗin lafiya lau. Yanzu in na running zai bani, a gani, num1 is not defined. Yawwa, idan da kun gani, idan kun tuna, shi ma wannan num1 ɗin da num2 ɗin duka na canza sunayensu, kun gani. To don haka nan ma dole yanzu in zo in canza sunan num1. Yawwa, sai yanzu num1 ita kaɗai ce dama. To yanzu in na running program ɗin, kun ga ya fita lafiya lau. Eh, kun gani. To jama'a, daga nan zan tsaya saboda ban son bidiyon ta rinƙa ɗaukar lokaci da yawa. Yawwa, saboda daga nan nake so in rinƙa tsara karatun yanda zai rinƙa tafiya, bidiyon guntu guntu zan rinƙa sakin ta.
Ta yanda ba ta da nauyi, ta yanda kuma in kuna karatun za ku fi jin daɗi, ku ga shafshaf kun gama da bidiyo kuma kun fahimci abin da aka tattauna a kai. To, in da kun lura, mun tsaya daga characters, ba mu ma gama bayani a kanta ba. Yawwa, bidiyo ta gaba za mu ɗan tashi daga gare characters that can only be used when naming variables. Yawwa, alamomi wanda special characters, wasu alamomi wanda su za ka iya aiki da su lokacin da kake ba ma sunan variables naka, ba ma variables suna. Yawwa, daga nan za mu tashi kenan cikin bidiyo ta gaba, daga na biyun nan sai mu ida sauran insha Allah. Yawwa, to jama'a, na gode ƙwarai da gaske, na gode sosai. Da Allah sai ku yi subscribing, kar ku manta ku yi subscribing, kuma sannan ku taya ni sharing ga abokananku da sauran 'yan uwa da abokan arziki da wanda kuke tunanin su ma suna buƙatar irin bidiyo irin wannan domin su ma su koyi programming languages. Na gode sosai sosai.